Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarin mu mai suna Soyayyar Gaskiya, kashi na 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaya Salim ne na ga ya faka motarsa a ƙofar wani gida madaidaici. Gidan na masu rufin asiri ne domin ba a kira su da talakawa ba. Ginin zamani ne amma ƙofa ce a maimakon gate. Wani yaro ne ya kira ya aike sa domin ya kira masa Zahara a cikin gidan. Yaron ya juya ya shiga cikin gidan domin ya kira Zahara. Ba da jimawa sosai ba, yaron ya fito ya sanar masa tana zuwa. Ya Salim ya yi masa godiya tare da ba su kyautar ₦500. Yaron ya amsa yana farin ciki. Ya yi godiya sosai, ya kama hanyarsa ya yi ficewansa inda za shi. Ba a daɗe ba, sai ga wata budurwa doguwa fara ta nufo wurinsa, fuskar ta cike da matuƙar fara'a da farin ciki sosai. Ya Salim ya shagalta da kallon Zara domin babu ƙarya, kwalliyanta da nutsuwarta shi ke ƙara sanya ƙaunarta a zuciyarsa. Zara ta ƙaraso wurinsa domin ta gaida shi, ya amsa mata cikin sakin fiska da walwala. Ya Salim ya yi murmushi ya ce, "Gimbiya Zara, ashe ana ganin ku? Ya kwana biyu?" Ya Salim kenan, ana ganin mu mana sai dai in mutum bai so ba. In ji Zara cike da matuƙar ƙaunar Salim. To yayi kyau, farin ciki na. Kin san abin da ya kawo ni wurinki? A'a, sai ka faɗa ya Salim. Ta ce tana wasa da zaren da ke hannunta na ɗinki. Ya yi dogon numfashi ya ce, Zara, ba wani abu ne ke sa ina zuwa wurinki ba, illa domin in aure ki, ki kasance abokiyar rayuwata. Alal haƙiƙa, mutum ba shi ke sa wa kansa so a cikin zuciya ba. Ina son ki Zara, soyayyar da ban taɓa yi wata ƴa mace kwatankwacin irinsa ba a rayuwata. So da ƙaunarki sun riga sun yi tsiro sun yi gini a cikin jinin jikina. Dare da rana da tunaninki nake tashi da shi nake bacci. Saboda haka, ina son ki bani dama in turo magabata na. Domin a tsaida mana da magana in mallake ki a matsayin matata. Zara ta ji daɗin maganar ya Salim matuƙa, wani irin sanyi da farin ciki ke yawo a cikin ƙwaƙwalwarta. Ta dube sa cikin matuƙar kunya ta ce, Ni ma ina ƙaunanka ya Salim, ka sani ka riga ka yi da shi a cikin zuciyata. Na san zan yi alfahari da kai da kasancewanka farin ciki idan ka zama uban ‘ya'yana. Na riga na baka babban matsayi a cikin zuciyata, saboda haka na yarda ka turo magabatanka. Ni kuma zan sanar da babana duk abin da ake ciki. Hakika, ya Salim ya yi matuƙar jin daɗin kalaman Zara. Ya dube ta yana murmushi ya ce, Na gode sosai da karɓar soyayyata da kika yi hannu biyu. Sannan ki sani, har abada ba zan taɓa mantawa da halaccin da kika yi min ba. Zan turo iyayena insha Allahu. Ya Salim, ai mun zama ɗaya. Ka sani, so ne silar faruwan hakan, saboda ka riga ka sace min zuciyata tuntuni. Ƙaunar da kake nuna min yasa zan iya sadaukar da farin ciki na akan ka. Ina godiya matuƙa da soyayyanki gare ni Zara. Allah Ubangiji ya nuna mana lokacin auren mu lafiya. Amin ya rabbi ya Salim. Faɗar Zara kenan cike da matuƙar kunyan masoyin nata Salim. Haka dai, Salim da Zara suka ci gaba da musayar zafafan kalaman soyayya ga junansu. Kowannensu yana matuƙar ƙaunar ɗan uwansa. Ji yake kamar ya haɗiye Zara saboda shauƙin so da kuma yi mata soyayyar gaskiya fiye da misali. A ɓangaren Abdulmajid kuwa, Abdulmajid ne ya fito daga cikin toilet ɗaure da towel a jikinsa. Ɗayan towel ɗin da ke hannunsa yana share sauran ruwan da ke jikinsa. Dare saman dressing mirror ya nufa ya ɗauko lotion yana shafawa. Can ya sake ɗauko cream mai ƙamshi yana shafawa. Haka nan ya sake ɗauko lotion na gashi nan ma ya shafa. Sannan ya buɗe wardrobe ɗinsa ya ɗauko kayan da yake buƙatan ya sanya. Kaya ne jibge a goge masu shegin yawa da tsada. Kowanne irin tufafi nasa gefe, misali irin su shadda gefensu daban. Yadudduka su ma gefensu daban, jallabiya guntun wando da singileti su ma gefensu daban. In taƙaice muku har da agogo da shoes ɗinsa su ma gefe daban. Ya sa hannu ya ɗauko da kakkiyar shadda mai tsada. Light blue ce shaddar, tana da aikin zare da dark blue. Ya sanya takalminsa baki ya sa agogonsa Rolex, haɗaɗɗe ne. Sannan ya ɗauko hulansa ya saka wacce take da kaloli da yawa, akwai black and white, light blue da kuma dark blue. Ya sanya turarukansa masu tsada da ƙamshin gaske. Sai da ya dubi kansa a cikin dressing mirror bayan ya kammala shiryawa. Hakika Allah ya halitta mai kyau a nan domin Abdulmajid ya haɗu iya haɗuwa. Kyawun fuskarsa da kyakkyawan suransa shi ke sanya 'yan mata suke rikicewa da ɗimacewa akan ƙaunarsa. So da yawa sukan tsunduma cikin kogin soyayyar Majid wanda shi kansa bai san yawan matan da suke son suke bibiyarsa ba duk lokacin da ya fito daga cikin ofis ko wani gurin. Wasu harkoka suke yi kan sansa, wasu kuma har da rashin lafiya akan ƙaunar Abdulmajid. Amma da ke zuciyar ɗaya ce, ya riga ya mallaka wa Rahina zuciyarsa da soyayyarsa, baya ganin duk wata mace a gabansa idan ba Hinat ba. Bayan ya gama shiryawa ne ya fito daga cikin ɗakinsa, cike da tafiyar ƙasaita da izza ya nufi ɗakin umminsa. Ya turo ƙofar room ɗin tare da yin sallama. Ammi tana zaune a saman kafet ɗin da ke cikin ɗakin malale.
Fara'a da walwala suka bayyana ƙarara akan fiskan Ammi, saboda ita da Alhaji Abubakar a duniya babu abin da suke tsananin so da ƙauna kamar Majid. Suna son sa ne saboda kyakkyawan halayyarsa da haƙurinsa, sannan yana da juriya da ƙwazo akan duk abin da ya saka a gaba. Ya zauna kusa ga amminsa yana shiga fuska kamar yaro. Sannan ya langwabe kansa ya ce, "Amina?" "Na'am son, ina za ka je ne? Irin wannan kyakkyawan kwalliya haka fa, ka yi kyau matuƙa, masha Allah." Ya yi murmushi da ke ƙara fallasa sirrin kyawunsa ya ce mata cikin sakarci, "Amina, na kuwa gode ko da yabonki, gidan su Rahina zan je zance, shi na ce bari in sanar da ke." "Ka kuwa kyauta son, bari in baka sako kai wa Hinat. Sannan ka gaida mun da Hajiya Khadija da Murja." Ta miƙe tsaye ta ɗauko wata ƙatuwar leda mai sunan kamfanin Alhaji Abubakar mai canji, ta miƙa masa, ta ce masa ya kai wa Hinat, ya amshi ledar. "To, za su ji Ammi, zan wuce, ki taya da addu'an samun nasara." Abdulmajid, nasara da dacewa tana tare da kai a kowane lokaci. Allah Ubangiji ya kiyaye ka a duk inda ka shiga a faɗin duniya, sannan ya yi maka albarka. Majid ya ji daɗin addu'ar Ammi, ya yi mata fik a goshi ce, "Amin amin Amina." Ɗaukar ledan ya fice daga cikin room ɗinta da sauri. A falo ne ya haɗu da Afra zaune tana buga game ɗinta. Da ganinsa ta saki murmushi ta ce, "Yaya, ina za ka je? Ni ma ina zuwa fa." "A'a Afra, ki bari kawai, wata rana zan je da ke shopping. Yanzu gidan su Rahina zan je." "To ya Majid, ina gaida ta kaji, sannan dan Allah wata rana ka je da ni wurinta." "Ba matsala kanwata, za ta je, wata rana zan je da ke, don't worry, kin ji?" "Okay, ba matsala. I wish you safe journey, bro. Take care." "Thank you so much, my sister. May God bless you." Amin ya Majid. Ta ci gaba da buga game ɗinta, shi kuma da red parking space ya nufa ya shiga mota, wata sabuwa gal haɗaɗɗiya da ita. Ya danna hon, mai gadi ya wangale masa gate ɗin. Da saurinsa ya fice daga cikin gidan, ya saita kan motarsa sai kan kwalta. Abdulmajid ya ci gaba da tafiya yana kiran Kamal saboda su haɗu a gidan su Rahinat. Kamal ya ba su haƙuri ya ce baya gida, yana wani wurin, yayi haƙuri. Wata rana za su je. Majid ya nuna masa babu damuwa, ai suna tare, sai ya katse wayarsa. Tafiya yayi mai ɗan nisa, ya je wani babban shago. Dogayen riguna ya siya mata da kayan makeup, ya siya wa Rahina, sannan ya siya mata chocolates kala-kala. Ya shiga motarsa ya nufi hanyar zuwa gidan. Yana zuwa bakin gate ɗin gidan su Rahinat. Kun san na ce muku daga gidan su Majid da gidan su Rahinat gida ɗaya ne a tsakaninsu. Ya faka kaɗinsa a waje. Mai gadi ne ya leƙo ya ko waye ne? Ya fito da ledodi guda uku daga cikin motarsa. Ya fito da sauri ya gaida Majid, sannan ya amshi ledodin da ke hannunsa saboda ya shigar masa da su cikin gida. Majid ya bi bayan mai gadin cikin tafiyarsa na kasaita. Suna kawowa kofan falon, gateman ɗin ya ajiye ledan. Majid ya yi masa godiya sosai, sannan ya bashi kyautar 10,000. Mai gadin ya ji daɗi sosai, ya yi masa godiya. Sannan sai ya juya ya koma bakin aikinsa. Majid ya ɗauki ledodin tare da shiga cikin falon da sallama. Ba kowa a ciki sai Usman. Usman yana zaune ya jiyo tafiyan mutum a bayansa, ya jiyo da sauri. Ganin Majid ne yasa ya yi murmushi ya gaida shi ya ce, "Ya Majid, sannu da zuwa." "Yauwa Usman, ina Salim ne yake?" In ji Majid. Usman ya ce, "Yana cikin ɗakinsa." "To ji ka kira min shi." "To ya Majid," faɗar Usman tare da miƙewa tsaye nufi hanyar ɗakin ya Salim. Majid ya zauna saman kushin tare da ajiye ledodin a gabansa. Kamshi kyau ke tashi a cikin falon. Usman bai wani jima ba, ya dawo ya ce masa, "Ya Salim yana zuwa," sannan ya juya ya nufi hanyar zuwa room ɗin Momi Khadija, ya shiga. Ya Salim ne ya fito daga ɗakinsa, ya nufi wurin Majid yana murmushi. Ya zauna kusa da Majid suka yi musabaha, fiskokinsu ɗauke da fara'a da annuri. Ya Salim ya zauna ya ce, "Friend, ya aiki?" "Lafiya ƙalau Salim." "Ya, zaka ce min ba gurin ƙanwata ka zo ba?" "Na ji babban yayanmu," cewar Abdulmajid yana murmushi mai kyau. Ya Salim ya dubi Majid ya ce, "Tashi mu je falon baƙi, ka zauna kafin in kira maka Hinat, domin na san wannan zuwan ba nawa ba ne, nata ne." "Kai Salim, baka da dama, wurin ka na zo mana." "Wurina ka zo shine har da yin wannan uban wankan. Kai dai na gano ka, babu wani ɓoye-ɓoye da za ka yi min." "To na ji babban yaya, tunda ka yi saurin ganowa, wurin Hinat na zo. Shikenan?" "Eh, shikenan, saboda ka faɗi gaskiya da bakinka." That's all," cewar Abdulmajid. Miƙewa sai suka yi, ya Salim ya shige gaba. Majid kuwa yana biye da shi a bayansa. Sannan daga nan, ya kai su keɓantaccen falon da idan Majid ya zo wurin Hinat, Momi ke sa Usman yana kai sa can cikin falon. Yana kai sa ya fito ya nufi room ɗin Momi. Ya isa ƙofar da sallama, idanunsa suka sauka akan Rahinat da ke zaune wurin Momi tana kwalliyar dole. Ya Salim ya gaida Momi, ta amsa masa, ya harari Hinat ya ce, "Ke? Tun ɗazu Usman bai gaya miki kin yi baƙo ba ne?" Jikin Hinat ya kwashi rawa. Saboda tana bala'in tsoron ya Salim, bakinta yana rawa ta ce, "Wallahi yaya, bai gaya min da wuri ba." Hajiya Khadija ta yi dariya ta ce, "Wani irin bai gaya miki da wuri ba? Ya sanar da ke da na dannan waya kika ci gaba da yi. Ko ba haka ba ne? Sai da na takura miki sannan kika je room ɗinki, kika shiryo, yanzu kuma kike kwalliya." Rahina ce ta kalli Mummy tana mararyaci fuska domin ta san ba ƙaramin aikin ya Salim ba ne ya doke ta. Ya Salim ne ya ce da ƙyar, Ƙarya da zaki yi min, Hinat? Tashi maza, kwalliyar ta isa, you are wasting his time. Ta miƙe zumbur ta sanya hijabin ta kalan kayanta. Ta fice daga cikin ɗakin, ta kira Asabe tare da umartanta da ta kawo mata drinks falon baƙi. Asabe ta amsa mata, nan da nan ta ɗauko babban tire. A nan take ta cika tire ɗin da drinks kala-kala. Sannan ta haɗa da dambun nama, direct falon baƙi ta wuce, ta ajiye a gaban Majid tare da gaida shi. Ya amsa mata fiska a sake. Ya ba ta kyautan kuɗi, ta yi godiya sosai sannan ta fito. A lokacin Nahina ta shiga cikin falon. Ta shiga cikin falon ne bakin ta ɗauke da sallama, ya Majid ya amsa mata. Kujeran da ke nesa da shi kaɗan ta zauna tana cin magani. Majid ruwa kawai ya sha domin ya jika makoshinsa. Shiru ne ya biyo baya na wani lokaci, ganin bata da niyyar magana ya sa ya gyaran murya ya ce, "Rahinat, ya exam ɗinku? Ina fatan komai na tafiya normal." "Lafiya ƙalau," ta ce fuskar ta ɗaure ta mau. Ya ja numfashi ya sake cewa, "Daman abin da ya sa na zo saboda in tambaye ki wani irin design ne kike so room ɗinki da falon ki ya kasance. Lokaci yana ƙarasowa ko kira na baki Hinat, idan na kira ki kuma baki receiving call ɗina." Rahinat ta zumburo baki ta ce, "Ni duk abin da kai gidanka ne ba gidana ba. A duk lokacin da kake kira na kuma bana kusa ne shi yasa. A koda yaushe ne baki kusa da phone ɗinki, Hinat?" Ƙarar da wayan Hinat yayi ne yasa bar samu ta bashi amsa kai tsaye ba. Ta yi receiving call ɗin tana murmushi mai kyatar da fuskanta. "Hello, sweetheart." MB yana jin maganarta yayi ajiyan zuciya ya ce, "My love, ya kike? Ina fatan son da kike mun ya ƙaru sosai." "Lafiya ƙalau MB, amma saboda me yasa zaka ce son da nake maka ya ƙaru sosai?" "Zuciyata da ruhina sun bani cewa wani ya zo wurin ki zance, saboda haka ki taimaka mun ko ma waye kada ki kula sa." Gaban Hinat ne ya buga da ƙarfi ras, sannan ta dawai ta ce, "Ni bana tare da kowa, baka canka daidai ba, ka sani ina son ka har abada, ba zan taɓa cin amanar ka ba. Har kin sa na ji daɗi a raina, saboda haka sai an jima za mu sake waya." "Ba matsala, my sweetheart." Katse wayar yayi sannan ita ma ta ajiye phone ɗinta. Duk abin da suke faɗa Majid yana jinta, wani ƙololon baƙin ciki ne ya danne masa ƙirji. Ransa yi matuƙar ɓaci sosai, zuciyarsa sai kuna da raɗi kawai take masa, amma da yake namijin duniya ne bai bari ta fahimci komai a fuskansa ba. Ya dube ta cikin fara'a ya ce, "Har kin gama wayar Mahinat?" "Na gama." Cewar Rahina cike da baƙin cikin sunan da ya kira ta, gashi kuma ya nuna ransa bai ɓaci ba akan wayan da ta yi ko kaɗan. Abdulmajid ya yi murmushi ganin yadda ta ɓata rai ya ce, "Idan muka fara neko zan dawo game da yadda maganan bikin namu zai kasance. Sannan ga wannan saƙon duka wurin Ammice ta ce in kawo miki." Ya ce mata haka ne domin ya san idan ta san biyun nasa ne ba za ta amsa ba. Hina ta ce masa, "Ka ce mata na gode sosai." Gudun masifan ya Salim ne da faɗan Momi yasa ta tsaya tana sauraron sa ba domin ranta ya so ba. Majid ya miƙe tsaye ya nufi hanyar fita daga falon ya ce, "Ni zan wuce gida yanzu." "Oke, babu damuwa, a gaida mutan gidan." Ya sa kai ya fice daga cikin falon ya nufi room ɗin Salim ya yi masa sallama. Salim ya amsa. Sannan ya fito da shi tare domin ya raka su ɗakin mom ya gaishe ta. Ta ji daɗi matuƙa tare da ƙara rabawa da kyawun halayyarsa da kuma kirkinsa. Ta ce masa tana gaida Hajiya Maryam. Suka tashi suka nufi bakin gate. Har nan ya Salim ya raka sa, sannan suka yi sallama da juna ya koma cikin gida. Abdulmajid ya ja motansa ya nufi hanyar zuwa gidan su Kamal abokinsa, amma sai da ya kira sa a waya ya ce masa yana ina, Kamal ya ce masa yana gida, su haɗu yanzun nan. Shema'u ce da Farida zaune cikin ɗakin Shema'u suna fira. A lokacin ne Shema'u ta buɗi baki ta ce, "Farida, wai kin san cewa auren Majid da Hina sai ƙara ƙarasowa yake yi? Gashi na ga baki shirin ɗaukan kowane irin mataki." "Ni ko nake shirin ɗaukan mataki, ke dai ki sanya ido ki kallo." "To sai yaushe za ki ɗauki matakin?" Farida ta yi murmushin mugunta ta ce, "Sai ana gab da za a ɗaura musu aure, so nake in sake koma ofis ɗin Majid again." "Ba kya tsoro ya ƙara wulaƙanta ki kamar yadda ya miki a baya? Da dai kin haƙura da soyayyar Majid, ni a ganina da kin sama wa zuciyanki salama." Cewar Shema'u cike da tsoro da fargaba. Farida ta yi mata wani kallon baki isa ba ta ce, "Ba zan taɓa yi haƙura da soyayyar Majid ba. Domin na san zuciyata ba za ta iya daurewa da dangana na har abada ba. Sansa da ƙaunarsa abu ne mai matuƙar wahala in cire su daga cikin zuciyata. Ki sa idanu ki kallo. Sai na tarwatsa duk wani farin ciki idan aka yi auren nan, tare da haddasa fitina da bala'i a tsakaninsu, ni na gaya miki." Bayan wucewar Majid, Hina ta fito daga cikin falon ɗauke da ledodi a hannunta. Ɗakin Momi Khadija ta nufa direct. Ta shiga ciki, bakinta ɗauke da sallama. Momi tana kishingiɗe saman gadonta tana duba littafin tauhidi. Ta amsa mata fiska a sake. Rahina ta aje ledodin a gaban Momi sannan ta ce, "Wai gashi in ji Amin ya Majid ta ce a kawo min." Momi Khadija ta faɗaɗa murmushin da ta ce, "Ai kuwa kin gode Rahinat. Ki je ki adana kayan a ɗakin ki. Majid ɗin ya tafi gida ne?" Ta sunkuyar da kanta cikin ladabi ta ce, "To Momi, ya tafi gida tun ɗazu." "To ba matsala Rahinat," in ji Momi Khadija. Rahinat ta miƙe tsaye ta ɗauki ledodin sannan ta ce, Na barki lafiya momi, ta yi wucewanta zuwa hanyar room ɗinta. A nan ne ta haɗu da Usman, yana mata anti, ya Majid ya tafi ne? Eh mana, ya tafi Usman. To mu je cikin room ɗinki ki bani chocolate please. Mu je ɗin in baka. Suka shige cikin room ɗin, Rahina ta buɗe durowa, ta ɗauko chocolate da yawa, ta basa ya amsa tare da yi mata godiya ya fice wasa zuwa inda zai je. Rahina ta buɗe ledan farko, kayan makeup ne da sabulun wanka da na wanki masu tsada. Ta biyu, dogayen riguna ne da ƙananan half vest da hijabai guda uku. Ta ukun kuma mayuka ne da perfumes masu shegen ƙamshi. A cikin ledan ƙarshen akwai wani boxes ƙarami guda biyu. Ta buɗe, sarƙan zinari ne da ‘'yan kunne, ɗayan box ɗin kuma gold ne tsadadden gaske. Walƙiya kawai yake yi gwanin sha'awa da burgewa. A cikin zoben akwai kalmar A and R forever. Amma bata lura ba, ta mayar da dukkan kayan ma'ajinsu. Hajiya Murja ce zaune tana kukan bakin ciki na marin daɗi yayi mata. Zafin raɗaɗin ciwon kawai take ji a zuciyanta. Shi da ce zaune a gefenta tana share mata hawayen da lallashi. Haba mama, ki daina, akwai ranar ɗaukan fansa akan abin da daɗi yayi miki. Wallahi sai yayi nadaman marin da yayi miki. Mama Murja ta kalli shi da idanunta da suka yi jawur kamar barkono ta ce, Barsa kawai, na rantse da girman Allah sai na haddasa fitina da bala'i a rayuwarsa. Ita ma Khadija za ta gane kuranta. Saboda duk wulakanci da kaskancin da Alhaji yake min akan ta ne. Rashida ta tafi kafaɗar Hajiya Murja ta ce, ki kwantar da hankalinki mama. Dukkansu sai sun yi kukan da ya fi duka zafi. Na ɗaukar miki alƙawarin rama miki duk abin da suka yi miki. Saboda haka, ki saki ranki, mai nema yana tare da nasara. Komai ya wuce Rashida, ai ni babban bakin ciki na bai wuce auren nan da za a ɗaura na Majid da Rahinat ba. Haba, ki daina damun kanki mama, wannan auren idan ma aka ɗaura sa, za mu san yadda za a yi a raba shi. Hakan yayi, amma yake ganin za a yi akan Alhaji da Khadija, so nake in fara haddasa musu fitina da bala'i tun a yanzu. Za mu yi magana da su Ado Ƙarfe da yaransa, sai mu ba su lokaci da za su afka wasu daɗin. Ehen, Shida, dama akwai wata muhimmiyar magana da nake so in gaya miki. Ina jin ki mama. Hajiya Murja ta kwashe labarin firar da suka ita da Hajiya Karima akan haɗa aurenta da Faruk ɗanta. Rashida ta yi ajiyan zuciya ta ce, babu komai tunda auren huce takaici zan yi kuma ba zai daɗe ba. Amma gaskiyar magana ba na son kowanne namiji bayan ya Majid. Ki sanar mata na yadda, amma da shirin cewa ba zai taɓa kula ni ba akan abin da bana so. Baki da matsala Shida, ai na san Hajiya Karima za ta yadda kuma za su riƙe min ke da amana, sannan Faruk yana da kirki sosai. Kin ga idan baki amince da aurensa ba, Alhaji zai iya haɗa ki aure da wani wanda ya ga dama. Ai na sani, gashi na san ba so na yake yi ba, yana iya haɗa ni da wani talakan banza da wofi, ni kuma ba zan iya rayuwa da talauci ba. Wa ma zai bari ya aura miki talaka? Tab ijan, ai kuwa da an yi babban abin uba a cikin gidan nan. A a a a a, kada ki yi tashin hankali da kowa da ya sake marinki a banza. Saboda haka ki daina fitar da haukarki a fili domin wata rana za ki iya shan kashi a banza. Ai na bari ke dai Rashida, domin ban taɓa zaton dadinki zai iya daga hannunsa ya mare ni ba, sai gashi ya daga hannunsa ya mun mari zafafa masu zafi da raɗaɗi. Ki bar sa da Allah, shi zai yi miki sakayya, amma wallahi sai ya bambance tsakanin aya da tsakuwa. Za ya gane ko kare ma yana da rana balle mutum ɗan adam mai tunani. Ni nan na faɗa miki sai ya yi kuka fiye da wanda ya sanya ki. Masu sauraro a nan zan dakata, mu haɗu a kashi na gaba da yardan Allah, za mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allahu. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa. Mun gode.